أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir a cikin wannan littafi na Sahihu Tafsiril Jalalaini, wanda manya-manyan malamai suka haɗu suka wallafa, suka yi editing, suka yi gyare-gyare, rahimahumullahu tabaraka wa ta'ala. A yau insha Allahu ta'ala za mu ci gaba a cikin Suratul Ma'ida, sura mai tarin albarka, suran da ta ƙunshi ayoyi manya-manya waɗanda suke ɗauke da hukunce-hukunce na musulunci. A yau za mu tashi daga aya ta 94, aya ta 94 da 95 da 96 suna magana ne dangane da hukunci ko al'amari guda ɗaya, shine hukuncin yin farauta yayin da mutum ya shiga ihrami. Abinda ake nufi da ihrami shine kayayyakin nan na aikin haji ko umra. Tunda kowa ya sani, duk mutumin da ya tafi Makka zai yi aikin haji ko umra, to idan ya je miƙati, ba da wannan babbar riga ake ɗaukar niyya ba, ba da irin wannan hula ake ɗaukar niyya ba, ba da irin wandon da kake sanye da shi yanzu ake ɗaukar niyya ba, balle singlet, balle gajeren wando, duk waɗannan sai ka kawar da su gaba ɗaya. Saboda haka ana ɗaukan ihrami ne da fararen mayafan nan guda biyu, ɗaya ka ɗaura, ɗaya kuma ka yafa. Ka cire hula, ka cire riga, ka cire singlet, ka cire wando, ka cire gajeren wando, ka cire pan, balle kuma babbar riga, kuma babu kobashu. Idan za ka sa kobashu, sai dai a yanke shi ta dunduniya da kuma yatsu, ya yi kama da sandal, ko kuma ka ɗauki silifa. Duk wanda zai yi aikin haji ko umra sai ya shiga wannan, inda namiji ne. Amma batun agogo, wannan ba hana ka ba, ko kuma na'uran kunne ko na'uran ido, ko kuma wani abu wanda za ka sa a wuyanka, kaddara a ce mutum bai da lafiya, wani abu wanda zai kewaye wuyansa, wannan babu matsala. Amma ban da wando, ban da riga, ban da hula da dangogin waɗannan. Kun ga abu na farko, an fara shiga takunkumi. Sannan kuma idan ka zo ka shiga haramin Makka, kewayen inda aka ce harami ne na Makka, ko da za a faɗaɗa masallacin Makka, idan ya cinye dukkan wajen, to ana kiran wannan masallaci Kaba. Domin har yanzu yadda ake faɗaɗa masallacin bai cinye haramin Makka ba, da saura da yawa a waje. To da zai kama a faɗaɗa shi, to da zai kai wannan. Saboda haka in ka shiga za ka yi ayyukan haji wajen ɗakin Kaba, maganan ɗawafi, maganan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sannan aka zo yawmu tarwiya, za a fita a je Mina. Bayan an je Mina, za a wuce Muzdalifa a je ainihin Arfa. Sannan kuma idan an wuni a Arfa, a dawo Muzdalifa kwana, har a dawo Mina, ana zaman Mina. Idan an lura, za a ga da Mina da Muzdalifa da Arfa a gefen Makka ne suke, ba cikin gari ba ne. To a wancan lokaci ana samun dabbobi suna yawo, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce waɗannan dabbobi tun da ba na kogi ba ne, duk wanda ya taɓa su ya taɓa haramun, sai ya biya. Kuma wani abin mamaki a daɗin, idan mutane suka je suka yada zango a Mina ko a Muzdalifa ko kuma a ainihin Arfa, suka je suka yada zango, sai ka ga garke na barewanai ko kuma gada za su zo su wuce gaban kama suna gadara, ba kai saka taba su ba.
Ko kuma sai kun zo kun ajiye kayanku ko kun kwanta, sai ku ga zomo, wato zomo ya zo ko kurege ko me, yana neman inda zai fake a tsakaninka da wani ko tsakanin kayanka, haka zai zo ya cusu, baka isa ka taɓa ki ba, don in ka taɓa ki sai ka biya. Saboda me? Saboda wannan abin da ke cikinka. Sana a ka'ida kuma, idan mutum ya shiga cikin wannan harami, to akwai ka'idodi na musamman. Shine abin da muka ambata wani ɓangaren sa cikin hutuba. Makka tana da kususiyya. Waɗannan kususiyoyi sun keɓanta ga birnin Makka ne ita kaɗai. Birnin Makka a nan duniya, bayan ta babu wani birnin da yake da wannan kususiyya duk duniya. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara. Saboda haka za mu karanta ayoyin da za su yi gargaɗi dangane da kama wani abin farauta. Domin saboda in ka kama zomo ko ka kama kurege ko ka kama barewa ko gada ko kuma ka kama karakanda ko wani abu makamancin wannan, ai farauta ce, ko da ko ba farauta ka je yi ba. Yadda ka ga dabban nan ka gyale ta, sai dai idan tana cutarwa. Waɗannan kan kamsun min ad-dawabi yuqtalna fil hilli wal haram. Annabi ya ce dabbobi guda biyar ana kashe su ko a hillu ko a harami. Saboda haka ko da ihrami a jikinka za ka kashe su saboda cutarwansu. Kafin a ambace su ma za ka iya hakaito ko kai kaitowa, akwai maciji a ciki, akwai kunama a ciki, akwai bera a ciki da sauran makamantansu. Amma in ba haka ba, to in dai ka shiga ihrami, waɗannan dabbobi sai dai ku rinka kiliya, ka wuce su wuce, kana taɓa su ka taɓa bala'i, don sai ka biya. Saboda haka kun ga wannan yana ɗaya daga cikin hukunce-hukuncen da wannan sura, Suratul Ma'ida, ta kunsa. Aya ta farko ta 94, Ubangiji ta'ala ya ce, darasinmu na nawa? Na 33. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Ubangiji ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kai imani, la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd, lalle ya lalla Allah zai jarrabe ku da wani abu daga cikin ababen farauta a lokacin da kuka shiga ihrami, kuna cikin haramin Makka. Allah zai jarrabe ku da wani abu na farauta, tanaluhu aidikum, waɗanda hannayenku suna iya kaiwa gare su, za ku iya kama su ko ba za su gudu ba. Za ku iya kama su da hannu, ba za ku gudu ba. Ba domin ihrami da haramin Makka ba, da sai kun sha wahala kafin ku kama su, amma sai Allah ta'ala ya kawo muku wannan matsayin jarraba. Sannan kuma warima hukum tanaluhu rima hukum, makamanku, mashunanku, wato masu kenan, mashi, jam'i na mashi shine masu. To masun kuma suna iya haɗuwa da su, wanda gada ce za ta zo tana wucewa da gadara, idan ma ba za ka je kusa da ita ba, daga nesa in ka cike ta da maki zai iya samunta kuma ya kwantar da ita. To Allah ta'ala zai koro waɗannan dabbobi, idan sun gan ku ba za su gudu ba, saboda ba sa jin tsoron ku, kamar ma ba su san da ku ba. To Allah ta'ala zai turo muku wannan jarabawa ce, liya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaib, domin Allah ya san wane ne mai jin tsoron sa a koye. Yasa duk mutumin da zai fito fili yana gwada ki yana jin tsoron Allah, to fa gaskiyansa yana wajen ubangijinsa. Sawa'un liman ne ko ladan ne ko Alaramma ne, gaskiyansa yana wajen Allah. Yasa ba wanda ya isa ya bugi ƙirji ya ce shi ɗin nan bawan Allah ne, Ko idan ka ga abin da yake a zahirance ka yanke hukunci ka ce wannan ɗan gatan Allah ne, ɗan aljanna, ba ka yi sa ba. Kuma ko daga gidan wani shehu ka fito, ba ka yi sa ba. Kai dai akwai sassaucin da za ka yi ga mutumin da ya gwada kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u na musulunci, kana masa tsammani, amma na ɓoye sai Allah. Saboda hakikanin tsoron Allah yana ɓoye ne. Wani za ga shi ya zo yana jin karatu yana ta girgiza kai, ana faɗin wata magana mai muhimmanci yana kabbara, amma fa in dare ya yi dare matsiyacin kansa ne, kuma ba wanda ya san haka sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sauƙin da za a ce kawai Allah ya masa gata, tunda Allah bai fallasa shi ba, sai ya yi ƙoƙari ya tuba tun kafin Allah ya fallashe shi. Shine sauƙinsa kawai. Amma shi karan kansa ya san idan ya je lahira ba zai wanye lafiya ba. Saboda me? Saboda maɓarnaci ne a ɓoye, ba ya kiyaye dokokin Allah, fili yake kiyaye dokokin Allah. To mutanensa ko waɗanda suke tare da shi an ce su yi hukunci da abin da suka gani a zahirance, amma ba su yi su yanke hukunci har wajen Allah ba, ba ruwansu da wannan. To Ubangiji ta'ala zai jarabe ku da waɗannan dabbobi manya da ƙanana, suna bin ku, kuna koransu, suna daɗa bin ku. Liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib, domin Allah ya san wane ne mai jin tsoron sa ɓoye. Sannan kuma famani ta da ba da zalik, duk wanda ya ƙetare iyaka bayan wannan, ya waiga ya waiga ya ga ba a ganinsa, ya yi ɓarna ko ya yi tsiya ko ya kashe wata dabba ko ya kama ta, Allah ta'ala ya ce falahu azabun alim. To wannan yana da azaba mai raɗaɗi wanda Allah zai azabtar da shi a lahira. To idan mun duba tafsirin wannan aya za mu ga abin da malamai suka ce, tunda an fara da wannan, ya ayyuhal ladina amanu, ya kuwalan da kai imani, to ga wata doka shine kada ku kuskura ku kama abin farauta a lokacin da kuka sanya ihrami, kuna aikin haji ko umra. Sai dai kun sa aikin haji ne ake fita a tafi can, amma aikin umra ki ba a fita, sai in ka fito daga wani waje, daga miƙati. Miƙatin da ya fi nisa daga cikin miƙatai na ɗaukan aikin haji ko umra shine miƙatin mutanen Madina da Zulhulaifa. Tsakaninsa da birnin Makka ko da ɗakin Ka'aba a yanzu ya kai kilomita wajen 400 da wani abu ko 500. To tun a wancan lokaci ma haka yake. Daga nan kuma sai miƙatin Aljuhufa, shine miƙatinmu. Miƙatinmu kenan mutanen Afirka. Mutanen Afirka, Misra, Maghrib, ina ne miƙatinmu Aljuhufa, amma yanzu babu garin kwata-kwata. Shine sai suka samu mahazat nasa ana kiransa Rabi. To shine miƙati na biyu wajen nisa tsakanin Rabi da ainihin birnin Makka da Kaaba, tafiyan kilomita 200 ne da wani abu. Kaga wancan wajen 500, wannan 200, to daga nan kuma sai suna raguwa, tunda akwai su za ta irkin da Karnul Manazil da Yalamlam. To idan ka fito daga birnin Madina za ka zo ka yi umra a birnin Makka, za ka tsaya a miƙatin da ake kiransa Zulhulaifa. A wancan lokaci sunansa kenan, amma a yanzu suna kiransa Abyar Ali. Ko da yake na ga duka sunayen guda biyu suna rubutawa, saboda mafiya yawa idan mutum ya karanta littafan da zai samu sunan wajen Zulhulaifa, amma a littafan yanzu suna sanya Abyar Ali, kamar yadda su a rubuce-rubucensu na zamani ba Zulhulaifa ba ne, Abyar Ali. Haka suka sanya sunan wajen kenan. Saboda haka idan ka zo wajen baka isa ka ƙetare wajen ba, ba tare da ka cire tufafinka na zaman garinku ba.
Dole sai ka sa waɗannan fararen tufafi, sawa'u aikin haji za ka yi ko aikin umra. To kaga idan ka sa fararen tufafin nan daga Zulhulaifa ka kama hanya za ka tafi birnin Makka, to sai ka yi tafiyan kilomita 400 da wani abu. Kaga kowace irin dabba ma kana iya haduwa da ita. Kuma dama jarrabawan da mutum zai samu shine dabbobin idan sun ganki da waɗannan fararen kaya ma kaman binsa za su yi. Ai jarrabawan kenan. Tunda Allah ya ce tanaluhu aidikum, za ka iya taɓa su saboda ba za su gudu ba. Kuma su ma Allah ta'ala ya sanya musu a jikinsu ba za ka yi musu komai ba, saboda an ɗora maka doka kar ka taɓa su. To amma idan mutum umra zai yi, yana shigowa garin Makka, birnin Makka, to ai shi kenan ba shi ba jeji kuma, saboda yana sauka a masauki zai tafi ɗakin Ka'aba. Kusan tsakiyan gari ne cikin ribibi iri daban-daban. Ta ina ma za ka ga akuya, ta ina za ka ga tunkiya, balle kaza, balle agwagwa, balle zabuwa. Don karka ɗauka irin ƙauyenku ne ko irin birnin capital na ainihin state naku ne, ba haka ba. Tunda yanzu a cikin gari idan ka shiga nan cikin Bauchi kana iya ganin akuya, kana iya ganin tunkiya, kana iya ganin kaza, kana iya ganin agwagwa ko zabuwa. Haka ne. Sai dai waɗannan ƙananan dabbobi yanzu ɓarayi sun yi yawa, don hata manyan ma ba yi a hankali ba sace su za su yi. To amma a birnin Makka za ka ga wannan ba zai yiwu ba, sai dai kulayu, sai dai mage, su ne za a gansu birjik, amma ba irin waɗannan dabbobi ba. Saboda haka kaga wanda zai yi umra already in ya shigo garin Makka kenan ba ruwansa da waɗannan dabbobi, ko da a wancan lokaci ne tunda ya shigo cikin gari. Kuma umra kana zuwa ɗakin Ka'aba, kana ɗawafinka guda bakwai, kana yin nafila a makamu Ibrahim raka'a biyu, kana shan ruwan Zamzam, za ka juya ka je Safa da Marwa. A cikin masallacin Ka'aba yake, ba sai ka yi tafiya mai nisa ba, sai dai yana gefe. Za ka je ka yi Safa da Marwa sau bakwai, kana gamawa idan ka fita daga baya nan ma masallaci ne, ka je ka yi askinka ko saisaye. To daga nan fa ka riga ka gama umra, ka ga ba ruwanka ba jeji, ba ruwanka da jeji, balle ka haɗu da waɗannan dabbobi. Sai dai lokacin da ka ɗauko ihramin umra daga miƙati, to kowace irin dabba kana iya haɗuwa da ita, musamman ma a da. A yanzu ana zuwa a motoci, za ka ga ina jin biri ne kawai ke haɗuwa da su, ko su ne masu kiriniya wanda za su zo suna tsallakewa, suna tsallake hanya daga Makka zuwa Madina. Ana samun birrai da yawa wanda wani lokaci za su zo masu tare hanya. To su ba sa taba su, sai dai su kore su kawai, sai dai su kore su. In ka ga waɗansu dabbobi kuma masu kiwo ne a cikin daji suke kiwon shanu ko kuma dabbobinsu kanana. Amma a wancan lokaci masu zuwa aikin haji suna ganin abubuwa iri daban-daban, amma ban da yanzu. Yanzu ko yawan mutanen da suke zuwa saboda yau da gobe zai yi wahala ka samu wata dabba. Ko a yanzu idan ka je kana son ka ga yanayin wajen ba tare da kowa da kowa ba, an gama aikin haji, to zai wahala ka samu dabba. Saboda me? Saboda yawan mu'amalan mutane. Ai kun ga da dabbobi suna kusa da manyan birane, daga baya sai suka yi ta shiga jeji. Yanzu ko a ƙauye ne ma idan ka je zai wahala a samu kura a kusa, ko a samu damisa a kusa, ko a samu kirkece a kusa, ko a samu gada a kusa, sai an shiga jeji sosai saboda suna ta buya. Na'am, shine Allah ta'ala ce ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kai imani, la yabluwannakum, lalle Allah zai jarabe ku, la yaktabirannakum, Allah zai jarabe ku, bi shay'in, da wani abu, yursiluhu lakum, wanda zai aiko gare ku, min as-saidi, daga cikin ababen farauta, tanaluhu as-sigara minhu aydikum, hannayenku suna iya kama ƙananan, wa tanalu rimahukum al-kibara minhu, sannan kuma makamanku suna iya cafko muku manya-manyan kamar masu kenan.
Wa kana zalika bil Hudaybiyya, wannan abin ya faru ne a lokacin da annabi ya da zango a Hudaybiyya, wa hum muhrimuna, a lokacin sun yi harama da aikin umra. Fa kanatil wuhush wat tayr, sai aka wayi gari dabbobin daji da tsuntsaye taga shahun fi rihalihim, suna zuwa har wajajensu inda suka sauka, amma ba wanda ya sai ta ba su, saboda Allah ya sanya doka. Liya'lam Allahu ilma zuhuri, domin Allah ta'ala ya sani a bayyane, man yakhafuhu bil ghaib, wane ne yake jin tsoron sa a ɓoye, hal ay ga'iban lam yarahu, wanda wato ya buya ba a ganin sa ko bai gan shi ba, fa yattanibu sai yana ganin kamar Allah tabaraka ta'ala ba ya ganin sa, amma ya ji tsoron Allah. Allah yana ganin sa, Allah yana ganin sa. Ko wani baya ganin sa, to Allah yana ganin sa. Wa yattaniba sai ya tsorata, ya nisanci farautan. Duk wani lokaci sai ka je za ka yi irin ba haya ɗin nan, sai ka je ka tsuguna, sai zomo ma ya zo ya tsuguna, ko garkensu su zo su tsuguna a gabanka, kana nishi suna nishi. Ko ka je za ka yi bawali ko za ka yi wanka, sai ya gansu da yawa sun tsaya ma suna kallon ka, suna kura maka ido, ba ka yi saka taba su ba. Jarrabawa ce daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar mutumin da bai da sisi ne, kullum yana tare a masallaci, duk karatun da yake da shi yake yi, duk wani aikin masallaci da shi yake yi, ya tattaro masallaci bai da sisi. Ko ya yi ritaya ya jingina aikinsa ya dawo masallaci, sai hidiman masallaci yake yi. Kwatsam sai aka ce ga wani kwantara, kaga zai kare ya tsigifarinsa. Aka ce masa ga wani kwantara, da baka da sisi, kana gaba-gaba, komi da kai ake yi, sai Allah ya baka matsayin kansila. Ina jin albashin kansila ya kai 200,000 ko? A ce 250,000 ne ko nawa ne? To a tura gaba, ka zama dan majalisa, dan majalisan jiha. Daga nan kuma sai ka fara janyewa, kana sahu na farko ka koma na uku, bayan na uku ma ka koma na takwas, a hakan ma za ka zo a makare. Daga nan kuma sai a kwana biyu ba a ganinka, ka canza kaya, ka canza abinci, ka canza abin hawa, ka canza abokai, ka canza majalisa. Don an yi sa'a ma baka tattare hotel ba, baka tara kilakai ba da 'yan banza waɗanda za su ci kuɗinka babu godiya. In ka hana su su zage ka, in ka ba su kuma babu lada. To ai kaman haka ne, yanzu ka ga mutumin da bai da komai, Allah ya baki wani abu sai ya fita ya koma gefe, ba jarabawa bace? Ai jarabawa ce, kwatankwacin haka. Allah ya sauke. Na Ubangiji ta'ala ya ce famani ta da ba da zalik, duk wanda ya ƙetare iyaka bayan haka, ai annahya an, bayan an masa hani an masa gargaɗi, fattada ya farauci dabban da ta zo, wato ya ga arhanta, falahu azabun ale, to wannan yana da azaba mai raɗaɗi ranar takin alkiyama. Sai Allah ce
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام.
To ga aya ta biyu akan wannan hukunci. Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kai imani, la taqtulu sayda, Kada ku kuskura ku kashe abin farauta wa antum hurum, alhali kuna masu ihrami da aikin haji ko umra. Shine malamai suka ce wannan aya ita ce ta farko, domin kai tsaye gargaɗi ya kai. Amma sai wancan aya ta zo domin a gwada muku cewa akwai jarabawan da za ta same ku, amma ku yi haƙuri. To ga doka nan: la taqtulu sayda wa antum hurum, kada ku kuskura ku kake ababen farauta kuna cikin ihrami, kuna cikin waɗannan fararen kayayyaki. To idan an samu kuskure ko kuma gangance ko mantuwa, a nan duk kusan hukuncinsu ɗaya ne. Wannan kwatankwacin wani haƙƙi ne naka, wannan haƙƙin Allah ne. Inda ka taɓa haƙƙin Allah, Allah ya ce in kai kuskure ko kai ganganci ko kuma kai mantuwa, to sai ka biya. To da wannan ne malamai suka yi kiyasi, idan haƙƙin wani ne to ka taɓa masa shi ma sai ka biya. Wani ya zo yana riƙe da wayansa, kawai sai ka zo ka buge masa waya bisa kuskure. Kana buge wayan nan sai ta faɗi akan dutse ta tarwatse gaba ɗaya. Aka yi ta bashi haƙuri, ya ce shi bai yadda ba. Kai kuma bisa kuskure ne ka zo ka buge. To idan akwai shari'ar musulunci za a yi kiyasin wannan waya, duk da kasancewa kuskure ne. Wannan aya rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, to ba za ta yi amfani ba, sai ka biya ki. In dai haƙƙin wani ne bisa kuskure ko bisa mantuwa balle gangance, idan ka taɓa masa ya ce bai yafe ba, sai ka biya shi. Wannan ita ce doka. To haka ma haƙƙin Allah nan. Ta yaya za a sani cewa Allah ya yafe maka ma? Kaddara ko istighfari kai ta yi, ta yaya za a sani Allah ya gafarta maka ko ya yafe maka? Tunda annabi ya bar duniya, manzo Allah ya bar duniya, to wa zai faɗa maka, wa zai baka labari? Babu. Tunda a bayan annabi ne ko manzo, duk abin da ya faru kawai ka biya. In Allah ya gafarta maka, Allah ta'ala zai sanar da annabi, sai ya ce a'a, wani Allah ya gafarta masa, saboda haka gaba kar ka sake. Saboda haka duk wanda ya taba haƙƙin wani in dai bai yafe ba, to a biya ki. Wannan sawa'un ko da ganganci ne ko da kuskure ne ko da mantuwa ne. Shi yasa a nan kai tsaye Allah ta'ala ya ce wa man qatalahu minkum muta'ammida, duk wanda ya kashe wata dabba daga cikin ku da gangan yayin da ya sanya ihrami na aikin haji ko umra, to fa jaza'un mithlu ma qatala, to dole ne ya ba da kwatankwacin biyan bashin abin da ya kashe. Girman dabba da ka kashe, girman dabban da zaka biya. Na farko kenan. Minan na'ami, daga cikin dabbobi na gida, ba kuma ka koma jeji ka sake kamo wata dabba ba, a'a. Minan na'ami, daga dabbobin gida. Dabbobin gida su ne bahimatul an'ami, su ne raƙuma da shanu da ainihin raguna da tumakai, sannan kuma awakai. Waɗannan nau'o'i guda huɗu su ne minan na'ami. Yasa in ka taɓa wata dabba daga cikin dabbobin daji, sai a samu ƙwararru, ko da yake a gaba zai fada mana, sai a samu ƙwararru sai su yanke hukunci su ce wannan dabba kwatankwacinta saniya, kwatankwacinta raƙumi, kwatankwacinta rago, ko kwatankwacinsa ainihin bunsuru. To abin da suka faɗa suka yanke hukunci shi za ka je ka samo ka biya Allah abin da ka kashe masa daga cikin dabbobin daji. Ina fata an gane. Wannan ita ce ka'ida. Shi yasa ya ce a nan fajaza'un mithlu ma qatala, to zai ba da sakamakon kwatankwacin abin da ya kashe. A wata kira'a fajaza'u mithli ma qatala, fajaza'u mithli mudafun wa mudafun ilai, fajaza'un mithlu badal Da mubaddal. Fajaza'u mithlu ma qatala, ko fajaza'u mithli ma qatala minan na'am yahkumu bihi dawa adlin minkum. Waɗanda za su yi hukunci da wannan daga cikin ku su ne mutane guda biyu adilai. Kun ga inda yan farauta za su yi amfani kenan. Yan farauta ko mahauta?
Mahauta.
Eh?
Mahauta.
Oh, mahauta? Yanzu ka tambayi wani mahauci a raƙumin jeji, ya taɓa yanka raƙumin jeji ne? Ya san nauyin labansa? To, sai dai yanzu a samo mutum ɗaya daga cikin mahauta, mutum ɗaya daga cikin 'yan farauta. Amma Allah ta'ala ya ce ya hakumu bihi, waɗanda za su yi hukunci su wane ne? Mutane guda biyu masu adalci. Wannan yana gwada cewa kowane fanni a kowace sana'a ana samun 'yan son kai. Zai ga metin ne za ka kira shi, amma sai ka samu metin ɗan cuwa-cuwa. Kafinta ne za ka kira shi ya maka aiki, amma kafintan ɓarawo ne. Kai ana samun mahauta ma masu yankan lahiya ɓarayi ne, ko ba a samu? Alhali abinda suke ɗauka na nama bayan an biya su haramun ne, haramun ne. Gara ku zo ku yi tsada ko nawa ne. Idan aka ce kaza za a biya ka, kar ka yi sassauci saboda za ka yi sata. Kawai sai ka zo ka jefa wani abu, wai yaɗi ne da nama da mai, sai a jefa ki, wai menene, tantani ne ko menene? Tantanin ba ya ciwa ne. In haka ne yaɗin a jefa a kwandon shara mana, ko kuma sai a hada da kakin tumbi a je a zubar gaba ɗaya. Ai kaga ba da amfani kenan. Wani lokaci wani yana ban labari, yana ce ai ma wayo suke yi, sai su yi wani abun sai su jajjefa a cikin abin nan tumbi na dabba, sai su jajjefa a ciki. In ka ce wani yaron gidanka ya je ya zuba, sai su ce a'a, sai su ce ga yaro nan, ga yaro. Shi kuma idan ya je dama sai ya tsame wannan naman, saboda ai kwararre ne, ya san ma inda in ya sa hannunsa zai danko naman. Bayan ya gama tsamewa ya tara a gefe, shikenan sai ya dawo maka da abin nan, da fatan wannan tumbi din. Kuma fatan ma za a kawo maka shi a yanke. Ba kai kuwa irin waɗannan sai ka samu suna yawo da reza. To gaskiya wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Wallahi duk sana'an da kake inda kace ba za ku kwatanta gaskiya ba, to sai Allah ya jarrabe ka. Yasa waɗansu sai su ta fama da talauci. An baka haƙƙinka ka cinye, an ka handame ko ka yi tuwa-tuwa ka cinye, sai Allah ta'ala ya ɓallo maka wani abu wanda ƙarshe gidan da ka gina ma sai ka sayar, ba ka baka koma ƙauyenku. Kuma in ka koma ƙauyen kuma baka da daraja, saboda duk wanda ya bar ƙauyensu ya sake komawa baya da sisi ya shiga uku, ba mai ganin girmansa. Sai kuma Allah ya jefa maka mutuwar rai na rashin kuzari na noma da kiwo, kawai sai a barka sai zama gindin cediya. Allah ya kyauta. Saboda haka yi ƙoƙari ya kiyaye. Shi yasa anan Allah ta'ala ya ce ya hukumu bihi zawa adilin, zawani, kaman a ce zawani ne, amma saboda mudafin, saboda idafa, sai aka ce zawa adilin, masu adalci daga cikinku, waɗanda suke kwatanta gaskiya, minkun daga cikinku, wanda za su yi nazari su ce ga abin da ya kamata ya biya da shi. Kuma idan ya biya ya sayi wannan dabba ɗaya daga cikin minan na'am, to ka'ida ita ce hadayan baligal Ka'aba. Idan za a yanka sai an kai kaman hadaya ce, sai an tafi da ita Ka'aba. Ba wai ana nufin ɗakin Ka'aba ke zuwa jiya yanka ba, a'a, ana nufin inda yake yanka, saboda dabbobin hadaya inda ake yanka su gefen Mina ne. Duk wanda ya je zai ga wajen. Su riga sun tana da waje na musamman. Su kasan Saudiya ba sa yadda ka sayo koda kuwa kaza ce, ka ce za ka je ka sayo ta ka zo ka yanka ta A ainihin da ka ga dama ba zai yi ba. Ni kan ma duk zaga wanda nake Makka da Madina ban taba ganin kaza da ranta ana sayar da ita keji ba. Kaga kaza ana sayar da ita keji? Sai dai kaga kaza ana sayar da ita a fridge a cikin shago. To kazan da ta shiga fridge kuwa riga an gama yanka ta, amma gyara ta, an sa ta a leda, an buga mata tambari, kana ɗagawa za ga kilogram ɗinta da kuma kuɗin amanne. Su kuma ba a cewa ana neman rage ko mai, yanzu za ka saya ka saya, amma za ka saya baka tafi abinka. Za ga ɗanyen Najeriya ne idan ya ji an ce masa kaza sai ya ce wai yana neman rage, sai a ce ka dubi cikin za ka gani, sai ya ce shi dai rage yake so. To yana ƙoƙarin rage shi kuma wancan ba jin abin da yake faɗa, wannan ba larabci, wancan kuma babu Hausa. Saboda ya riga ya saba a nan shi sai an rage masa ko da ɗan kalan ne. To waɗansu idan sun fahimta saboda yadda suka ga mutane suke, to sai su ɗan rage maka wani abu. Amma wani idan kamfani ne ya rage, to shi zai ɗauki cikon ya sanya, saboda in suka zo lissafi shi za su tuhuma. Tunda in ka zo da safe za ga waɗansu ne, in ka zo da daddare ba su za ka gani ba, waɗansu ne daban. Suna amfani da ko na'ura ko wani abu makamancin wannan. Saboda haka abin da ake nufi da hadayan baligal Ka'aba, wato hadayan da za a yanka a ɗakin Ka'aba. Idan ka kashe wa Allah dabbansa daga cikin dabbobin daji bayan ka shiga ihramin aikin haji da umra, kuma aka zo aka maka kiyasi ka biya da saniya ko da rago, to fa ba za ka yanka a ko ina ba sai ka kai can Makka. Kaga kenan ko baka samu tafiya ba sai ka ba da kuɗi. Mai yiwa abin ya faru gare ka bara ne, to bana baka samu tafiya ba sai ka ba da kuɗi a je a yi maka hadaya, tunda ba lalle sai ka je da kanka ba. Ko a yanzu aikin haji da ake zuwa, mutane da yawa suna yanka hadaya ko ana yanka musu hadaya ne ba sa wajen. Yasa aka ce masu wannan ta'ammuli su ji tsoron Allah, saboda kai zaka je ka biya kuɗi ne, ba lalle ka nace kai ta bin mutanen sai sun je sun yanka maka ba. In sun ga dama suna iya naɗe kuɗinka ba su je suka yanka maka ba. Idan ka matsa sai su je wani shago su sayo nama a fire wanda za su sa dan soya maka da ɗan dama haka, wanda za a kawo maka a ce ai na hadayanka ne, alhali kuma ƙarya ne. Allah ya sauwake. Na to idan ba a samu wannan ba, au kafaratun ta'amu masakina, nan ma irin wancan kira'a ce, au kafaratun, au kafaratu. In ka ce au kafaratun ta'amu masakina, au kafaratu ta'ami masakina, duk wanda ka karanta daidai ne, ko kuma kafara a madadin wannan. Mecece kafaran? Shine ta'amu masakina, abincin miskinai, sai a kwatanta. Wannan shine mataki na biyu. Mutum ya je ya kashe wata dabba, da ya kashe ta ko kuma ya farautanta, wato bisa ainihin kuskure, sai aka zo aka yi kiyasi, sai aka ce abin da zai yanka shi ne rago. To ragon nan sai ka je ka saya, sai aka samu baka da kuɗin ragon. Ina jin ragon nan suna sayar da shi riyal nawa ne? Riyal 500? Eh? Kamar da 350 ne ko?
300 ne zuwa 400.
Eh, 300. Ai 300 wanda baya da abin nan ne, wani dan feret aka za ga shi. 350 zuwa 400, mai yiwa 500, riyal 500 ina jin ya kai 40,000 ko? Yanzu 40,000 ko 50,000, wannan an kwatanta da kudadenmu na nan zaka ga da yadda mu ma muke sayan dabbobi a nan za ga kusan ɗaya ne, amma fa bayan lahiya ba kafin lahiya ba. Don na ga ragon 250,000 ma a lahiyan banan nan. Ragon 250,000. Na ce talaka in bai riƙe la haula ba ya shiga uku. Sannan kuma za ka je ka samu saniyan 250,000. Amma wannan rago na 250,000 mutane sun kewaye, kowa yana son saya saya. Saboda annabi raguna ya ta yanka ma. Ya sa mutane suka fi sha'awan sai ta yanka raguna. Ragon 250,000 aka yanka shi, namansa ba zai wuce bokiti da ya ba babba.
Irin plastic ɗin nan yana da wahala. Inda har aka yanka naman, aka cire naman, aka raba da kasusuwa, ba zai cika plastic ba. Amma mutum ya yi da kyakkyawan niyya, sai Allah ya ba shi lada. Saboda wanda ya sayi saniyan 250,000, to wannan ya rinka cin nama sai ya je ma na kwana da kwanaki, amma ban da rago. To sai aka zo aka ce rago za ka bayar, kai kuma baka da kuɗin rago. To in baka da kuɗin rago, sai a je mataki na gaba, shine me? Eh?
Shine ce.
Mataki na gaba shine ciyar da miskinai. Sai a ce ragon nan kuɗinsa naira 100,000, 50,000 ne ko 60,000. To sai ka sayo shinkafa ko kuma masaran naira 60,000, sai ka shirya abinci a ba da miskinai. To abincin 60,000, buhu nawa kenan na masara?
Duka buhu ɗaya ne da wani abu.
A buhu biyu ne, ba 30,000 30 ne?
Da kenan. Ya wuce nan yanzu.
Ya sake taki.
Ai kuwa. To, ya masara ta tashi.
Eh, ina ganin to ai a masu mata daidai ne, shi yasa suke abin nan. Ai ni da yawa nake saya. Eh, don karkaji ban sani ba, ka ɗauka kowa ban nan za ka raina ni. To buhun masara 35,000.
Da takwas.
To idan aka yi kiyasin kuɗin wannan dabba, to sai ka sayi abinci kwatankwacin wannan kuɗin ka ba da miskinai. In kuma ba zai yi ba, au adlu zalika siyama. Mataki na gaba, tunda baka da kuɗin sayan dabba, baka da kuɗin da zaka sayi abinci kwatankwacin wannan dabba, to ai azumi kan zaka iya. In ma baka da abinci ne kana azumi, ai kike na rage maka wahala ne. Sai dai an ce au adlu zalika siyaman. Shi yasa bakar kumanta a can baya aka ce a samu mutane guda biyu masu adalci. Da aka zo aka ce to laifin da kai, abin da zaka saya rago ne, kuma ragon nan daga 50,000 zuwa 60,000. Sai ka ce wai ina zan samu wannan kulin? Sai aka ce to ka samu abinci buhun masara ɗaya da rabi ka raba wa bayin Allah. Ka ce wai ai da zan samu rabin buhun masara ma ni gida na zan kai. To shikenan, automatically ka kai kanka azumi. To sai su zauna su gani wannan 50,000 zuwa 60,000, a ɗauka 55,000, to azumin nafila guda nawa? Azumin nafila, azumi zai kama guda nawa? Guda 55? Wala za a kashe talaka. Guda 55 ko guda nawa? Ya za a yayi kiyasi? Shi yasa aka ce to sai an samu manazarta, amma an samu guda biyu jagorori, su ne za su yi hukuncin na farko. Idan ya wuce haka, to hukunci na biyu ma kaman kiyasin kuɗin abu za su iya, tunda an ce mahauci ne da ɗan farauta. To amma fa in ya wuce haka, za a je maganan wato azumi ne. To wannan kuma sai an haɗa da waɗansu masana. Sai ya ce mutum aka samu matsakaicin mutum zai yi suhur, zai yi suhur mai kyau, nawa zai kashe a suhur? Mutum ya samu tuwon masara da miyar kuka, kuma a ciki ko ba nama akwai kifi a ciki. Bayan nan kuma ya samu kunun gyaɗa babban jag guda ɗaya da suga a ciki. To idan wannan sayowa za a yi, zai kama nawa? Sannan idan ya yi suhur ya zo buɗe baki, alalakal zai ci shinkafa da wake, kuma ya kamata a samu nama kamar manya-manyan tsokoki guda uku. Bayan nan kuma sai a samu mai wanda za a ɗora masa da shi Alaka sayara.
Shayi.
Ai laka sayara zai fada da masa ciki. In ya taki kafin yayi wani suhur din fa sai ya nemi wani abinci. To mu je, in ka sa masa laka sayara yana buɗe baki da shinkafa da wake da nama kwalli uku, wanda za a haɗa masa gijib irin kamar jollof ɗin nan, ya ɗora da lakasera. To.
To zuwa kuma in aka yi sallan isha idan zai kwanta, to ya kamata ya dan samu wani abu ya ce domin ya ji daɗin bacci da asuba ya sake yin suhur. To mu kwatanta, suhur ɗinsa zai kama kaza, buɗe bakinsa zai kama kaza, da abincin da zai ci da daddare haka zai kama kaza. Kun ga na kwana ɗaya kenan. Don haka sai ya yi ta zamewa. Kun ga idan ba zai wuce ₦5,000 ba, sai a ce to biyar kwana ɗaya, biyar guda nawa za a samu cikin 55? Azumi 11. Haka zai azumi 11. Wannan misali ne, shine au adlu zalika siyama. Dalilin da yasa Allah ta'ala ya ambaci wannan hukunci daki daki, ya ce li yazuqa wa bala amri, domin ya ɗanɗani mugunyan abin da ya aikata da ganganci ko da kuskure ko da mantuwa, saboda gaba kiyaye. Yasa Allah ya ambaci waɗannan hukunce-hukunce. Afallahu amma salafa, amma duk abin da ya shuɗe kafin saukan wannan aya Allah ya yafe. Kun san musulmin farko su sun ɗan samu sassauci. Duk abin da suka yi a baya sai aka ce kafin a saukar da hukunci an musu rangwame. To shi yasa ko da waɗanda suke sabin musulunta ne, ba a zuwa ya ta faɗa musu hukunce-hukunce haka, ya ta takura su, ba haka ake yi ba. In ka je ka gansu suna yin abubuwa da yawa, to ka dubi waɗansu daga ciki cikin hikima yadda za ka gwada musu cewa haramun ne. Sauran ka ja bakinka ka yi shiru, ko da za su ci gaba da yi, domin kar su ce sun fasa musuluncin gaba ɗaya. Bayan an dan kwana biyu kuma sai ya sake komawa, sai ya ce ya abu kazan nan fa ba daidai ba ne. To shi ne da kuka bar mu muna yi. A'a, babu damuwa, yanzu ku bari. In an kwana biyu sai ka ce abu kaza kuma ba daidai ba ne, har ya kasance an wayi gari udkhulu fi silmi ka fata. Ina fata an gane. Shine afallahu amma salafa, Allah ya yafi abin da ya gabata. Wa man ada, amma duk wanda ya koma bayan wannan hukunci, fa yantakimullahu min, to Allah tabaraka wa ta'ala sai yayi ramakon gayya. Malamai suka ce wannan ana nufin muta'ammida, duk wanda yayi farauta da gangan bayan Allah ya hana, shine wa man ada fa yantakimullahu min. Amma wanda ya bisa kuskure ko mantuwa, to dai dole ya biya abin da aka ɗora masa, amma kuma wajen Allah bai da laifi. Wannan shine bambanci. Wallahu azizun dhuntiqam, lalle Allah mabuwayi ne kuma ma'abocin ramakon gayya ne. Idan Allah ya ce zai ramakon gayya, to babu daɗi ko kalam. To a cikin sharhi ga abin da ya ce a nan, ya kawo mana hadda misalai, shi yasa yana da kyau mu karanta. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, la taqtulu sayda wa antum hurum, kada ku kuskura ku kashe ababen farauta alhali kuna ihrami da aikin haji ko umra. Muhrimuna bi hajjin aw umra, kuna cikin aikin haji ko umra. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan, duk wanda ya kashe wata dabba daga cikin ku da gangan, fa jazaa'un, to zai ba da sakamako bitanwin wa rafa'i ma ba da, ay fa alaihi jaza, akwai sakamako na musamman da zai bayar, mislu ma qatala minan na'am, kwatankwacin abin da ya kashe amma daga cikin dabbobin gida, ay shubhuhu fil khilqa, wato wanda suka yi kama wajen halitta. Wa fi qira'atin bi idafati jaza fa jazaa'u mithli, kamar yadda makaranta. Ya hukumu bihi, wanda zai hukunci da wannan, ay bil misli, da wannan misali, rajulani, a samu mazaje guda biyu, zawa adilin minkum, ma'abuta adalci daga cikin ku, lahuma fitna, wanda yake suna da basira, yumayyizani biha, wanda za su iya ganewa da wannan basira, ashbahal ashiya'i bi, abin da yake kama da wannan su kwatanta. Wa kad hakama Ibn Abbas, an samu misali Abdullahi dan Abbas wa Umar da Umar dan Khattab wa Ali da Ali bin Abi Talib sun yi hukunci a irin wannan, radiyallahu anhu, fi na'amati bi badana, suka ce duk wanda ya yi farautan, wato anna'ama ita ce jimina, duk wanda ya farautan jimina, suka ce abin da zai bayar raƙumi zai bayar. Ku duba ku ga yadda suka kwatanta. Yanzu an ce ka sayi jimina, nawa ake sai da jimina? Ina ji kuɗin jimina ma a yanzu ya fi kuɗin rakumi. Jimina tana da dogayen kafafuwa, amma kafafuwanta guda biyu ne.
Sannan a can sama kuma ta dunkule. Yana iya yiwa dunkule wannan da ta yi gaki ne ba nama ba, amma dai abin da yake gudawa a zahirance za a ɗauka hadda namanta da gakinta. Sannan tana da dogon wuya, ga kanta kuma ɗan ƙarami, gangan jikinta ya fi kanta. To in ka duba za ga wajen halittar raƙumi ma kusan haka ne, shine badana. To malamai da dama sun biyo bayan wannan, suka ce abin da sahabbai suka yi hukunci da shi to ba mai kaucewa, saboda sun fi mu basira, sun fi mu fahimtar dokokin Allah. Don haka duk wanda ya yi farautan jimina, to abin da zai biya jimina da shi raƙumi, kuma wanda za a yanka a can Mina ba a garinsu ba, idan har dabba ce daga cikin minan na'am. Sannan kuma wa Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas, wa Abu Ubaida da Abu Ubaida bin al-Jarrah sun yi hukunci fi bakaril wahshi, jakin jeji ko saniyar jeji, saniyar jeji,
Bauna.
Bauna. Wahimari da jakin jeji, zebra. Bai bakara, suka ce duk wanda ya yi farautan bauna da jakin jeji, to abin da zai biya da ki katuwan saniya, bakara. Wa Ibn Umar, Abdullahi dan Umar, wa ibn Auf da Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhuma, su kuma sun yi hukunci fi zabi, duk wanda ya kama barewa bishatin, to zai ba da katuwar akuya, zai ba da babban akuya, saboda normally za ga barewa ne su babu rama a jikinsu, amma za ka iya samun akuya mai rama, shi yasa aka ce wanda ta dan tasa. Wa haka ma biha bil badana, sa'annan kuma akwai waɗanda suka yi hukunci da raƙumi kamar Ibnu Abbas wa Umar wa gairuhuma da makamantansu fil hammami kama fil na'ama, suka ce tattabara, sai suka yi hukunci suka ce kwatankwacinta, domin saboda mai tunda ba za a iya samu tattabara ta gida da bambanci da tattabara ta daji, ita ce alhammama. Suka ce abin da za a bayar raƙumi za a bayar badana, li'annahu yushbihuha fil abbi, suka ce sun yi kamata wajen me, ta wajen yadda suke shan ruwa. Suka ce shan ruwan su duk iri ɗaya ne, al'abu ashurbu bila matsin wala tanaffus, saboda su in suka kafa kansu sukan sha ne su sha, ba sa daga kai, kwankwada kenan, ba sa daga kai su yi numfashi. To ashe kenan kun ga su suna lura ne, wani lokaci ta wajen tsawo, wani lokaci ta wajen yanayin abinci, wani lokaci ta wajen rayuwa ko wani abu makamancin wannan, ba lalle a dubi girman jiki ba. Wannan shine matsala. Kuma tunda Allah ta'ala ya ce ya hukumu bihi zawa adlin minkum, to fa idan aka samu adalai guda biyu suka zo suka ce, misali da ka kashe zomo, suka ce wannan zomon da ka kashe akuya zaka bayar, ka ce ya za a yi a kwatanta zomo da akuya, to fa in kai musu tawaye, ka yi tawaye wa Allah. Dole kai musu biyayya, ka yi haka. Na'am. Ay shurbul ma'i bila mat, shine shafar ruwa ko kuma shan ruwa ba tare da daga kai ba. Hadayan, wannan za a ba da hadaya ce, hal min jaza baligal Kaaba, wanda zai kai ɗakin Kaaba, ay yablugu bihi al-haram, wanda zai je da shi harami, fa yutbahu fi ko fa yatbahu fi, ya yanka a wajen, wa yatasaddaqu bihi ala masakin, shine ya sadaka ga miskinan wajen. Wala yajuzu an yasbaha haythu kana, bai halatta ya yanka inda ya ga dama. Wannan shine zance mafi inganci, tunda Allah ya ce hadayan baligal Kaaba. Ba domin Allah ya faɗi wannan ba, to da ko a garin ku kana iya yankawa kai sadaka wa talakawa. Wa nasabuhu na'atan lima qablahu wa in udifa li'anna idafatahu lafziyya la tufidu ta'rifa. Wannan karin bayanin lugari. Fa in lam yakul li sayd mithlu min an-na'am, amma idan abin farautan baya da kwatankwace a cikin dabbobin gida, kal usfuri, kaman ƙananan tsuntsaye, wal jara da fari, fa alaihi qimatu, to wannan sai ba da kima.
Shine kwatankwacin kiman sai a ba da abinci wanda za a ciyar da miskinai, ko ma ya ɗauki kuɗin ya ba su. Aw alaihi kafaratun, ko idan ba zai iya ba sai a ɗora masa kafara, wato gairul jaza wa in wajadahu. Waɗansu sun ce ko da ma ya samu zai iya, to a canza masa iya ta'amu masakina, ya ba da abincin miskinai min galibi qutil balad, daga mafi rinjayen abincin mutanen garin, ma yusawi qimatal jaza, abin da zai yi daidai da kiman wannan dabba, li kulli miskinin mud, kowane miskini akalla a baki mud, ko da za a tara miskinai da yawa. Ay almuddu miqyalun sa'atuhu 600 gram, gram ɗinsa ya kai 600. To amma mudun iri daban-daban ne. Wa fi qira'atin bi idafati kafara lima ba'da, ay kafaratu ta'amin, ya ba da kafaran ciyarwa, wa hiya lil bayan, aw alayhi adlun mithlu zalika, ko kuma ya ba da kwatankwacin wannan at-ta'ama abincin, siyaman azumi ya sumuhu, wanda zai yi shi an kulli muddin yauman. Aka ce in ɗan kaɗan ne kowane muddu ma sai ya ba da, wato zai azumin wuni guda ne. Ke za ka ce muddun nabi guda nawa ne a cikin buhun masara? Aka ga zai daɗe bai kai labari ba. Shine muka ɗauki wancan kiyasi. Na wa in wajadahu wajaba zalika alai, idan ya samu to ya zama wajibi a kansa, li ya zo qawbala amri, domin ya ɗanɗane sakamakon abin da ya aikata, sikala jaza'i amri, nauyin sakamakon laifinsa, allazi fa'alahu, wanda ya aikata. Sai dai kuma fallahu amma salafa, abin da ya gabata Allah ya yi rangwame a kai. Man qatala sai da qabla tarime, duk wanda ya kashe abin farauta kafin a haramta, wa man ada ilai, duk wanda ya koma kuma, fa yantakimullahu min, to Allah zai ramakon gayya da gare shi. Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne, galibin ala amri, mai rinjaye ne bisa al'amarinsa, zuntiqam, Allah ma abucin ramakon gayya ne, mimman asa, ga wanda ya saba masa. Wa ulhiqa bi qatlihi muta'ammidan, ana hada wanda ya kashe da gangan, fi ma zukira, cikin abin da aka ambata, bil luzumil jaza, na lazimtan ba da sakamako, alkata kuskure, da kuskure da ganganci duk ɗaya ne, walgala wal nisyan, da mantuwa, wa in kana la isma fiha, ko da yake babu laifi har wajen Allah, ganganci ne yake da laifi a wajen Allah subhanahu wataala. To tunda an takura masu aikin haji ko umra idan sun shiga ihrami ko sun shiga haramin Makka da wannan doka, to sai kuma Allah ya musu sassauci. Akwai dabbobin da aka halatta musu, su ne aka ambace su a ayan gaba. Mai Allah ya ce:
أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
To a gurguje Allah ta'ala ya ce uhilla lakum saydul bahri, an halatta muku farautan kogi, wa ta'amuhu, da abincinsa, mata'an lakum walisayyara. Wannan abinci ne gare ku da kuma matafiya, shine walisayyara. Ba mamaki wani yana zaune a gefe ce, "Ka ji mota ba ta shigo cikin Qur'ani, walisayyara." To sayyara a nan ana nufin almusafiri na matafiya. Saboda haka idan ka sa waɗannan fararen kayayyaki, farauta na tudu ne aka haramta maka, amma na cikin kogi kana iya yi. Kun ga kenan mutanen da suka taso daga Misira suka zo a cikin kogi sai suka ga wani kifi, to suna iya bin sa, maimakon su zo bakin ruwa a Jidda, suna iya bin wannan kifin su kama, babu matsala. In dai farautan cikin ruwa ne, da duk abin da ma ruwa ya jefar, wata amuhu. Wasu malamai suka ce mushen ruwa ya halatta gare ku, wali sayyara. Amma kuma Ubangiji ta'ala ya ce wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurma. Ana dada jaddada muku an haramta muku farautan tuddai matukan kuna cikin ihrami da aikin haji ko umra. Amma na ruwan ba ku dama.
To tsakanin Makka da Madina ma babu ruwan da zaka shiga. Sai dai tsakanin Jidda ko tsakanin yankin Afirka, wannan kan sai ka tsallake ruwa. Ko bai yi tsammanin tsakanin Yemen ma da Saudiya akwai ruwan da za a tsallake ba. Mai yiwa miƙatin Yalamlam. Amma mu nan Afirka akwai ruwa wanda waɗansu ta jirgin ruwa suke shiga, ko kuma in kana bakin ruwa ka sanya ihrami kana ganin kifi, kai ka tsaya ma ka tsinci kifin, matukan ba zai bata maka lokaci ba. Wannan an halatta ma. Sannan kuma wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurma. Wannan fa shi ya gwada cewa in ka shiga ihrami da aikin haji ko umra, ka sanya ihrami a jikinka, sai ka je ka hadu da wani dan farauta, sai ka ce ga gadan can, ga gadan can, sai ya je ya harbe ta ko ya je ya kama ta, in ya yanka, to haramun ne ka ci. Saboda me? Saboda ka taimaka masa. Amma kun zo tawagan ku da ku wuce, sai kuka haɗu da 'yan farauta ko ɗan farauta, ya kama gadansa ko barewansa, ya gasa ta, ya gama kyafe ta, sai ya ce a marhaban da alhazai, marhaban, sai ya ce ga nama ya baku, wala an baku dama kuna yi ci. Amma kana ga kace ga zomon nan, to fa ka riga ka haramta nama. Garan ka ga zomo ya ce ina yake, ka ce ban gan shi ba, ya fi maka sauƙi. Saboda in yayi farauta wa kansa, tunda shi baya cikin ihrami, ya baka kyauta, kana iya ce. Amma kana masa ishara, kana baki shawari, kana taimaka masa, to fa an yi farautan banda kai, kuma kai laifi. Karin bayani sai darasinmu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka fala daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.